Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a wani shiri na Mahangar Siyasa tare da ni Abdulrahman Hassan a wannan tasha ta Ƙausain TV, madubin zamani. Yau shirin namu ya samu halartar ɗaya daga cikin masana akan abin da ya shafi fagen siyasa kuma injiniya. Na san mai kallo zai ta cewa to don me kullum sai injiniyoyi zan kira. Ba kullum baya na kira Injiniya Namadi. Wannan karan kuma ga Injiniya Idris Musa. Injiniya, barka da shigowa wannan shiri. Yau abin da muke son mu duba shine ganin yadda siyasar ƙasar inda ta mai da akala, musamman ita jam'iyya mai ci, wato jam'iyyar APC, inda a makon nan da ya gabata ta ainihin tsayar da shi shugaba mai ci na yanzu, wato shugaba Bola Ahmad Tinubu, a matsayin ɗan takararta na zaɓe mai zuwa na shekarar 2027. To wannan al'amari da ya faru shine abin da za mu duba, mu samu bayani mahangar siyasar, me wannan yake nufi kuma wani irin abu tasiri yake da shi a demokaradiyance da sauran abubuwa dai. To Injiniya Idris Musa, kaji matashiya, muna so mu dubi wannan al'amari da ya faru inda galibin masu faɗa a ji na ita wannan jam'iyya ta APC sun haɗu a Abuja a makon da ya gabata, inda suka abin wato mara wa shi shugaba mai ci yanzu akan takarar da za a yi ta shekarar 2027 mai zuwa in Allah ya kai mu. Me kake tunani ya haifar da haka a siyasance?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wato wannan al'amarin nan, wato abun yana da fuska biyu ne, ko kuma za ka kalle shi ta fuska biyu a siyasance. Na farko, ni kam na ji takaici da suka ɗauki wannan salon.
Na'am.
Ni kenan.
Na'am.
Na biyu, ina ganin me yasa ake sauri, me ake so a cimma? Duba da cewa ƙasa tana da nata matsalolin wanda yake idan har a ce shugaban ƙasa ya iya haɗa gaggan 'yan siyasa, 'yan APC misali, a guri guda.
Matsaloli.
Wato abin da zai faɗo maka shine za ka ji wasu irin bayanai, wasu pronouncements fitowa daga bakin president akan makomar ƙasa. Me aka ce, ina aka taso, me aka cimma, ina za mu je.
Ina za a.
Na ɗauka za a yi wannan daman a fitar da wani abubuwa.
Na'am.
Ya kasance cewa ba haka abin ya faru ba, shi yasa na ji takaici. Domin an zo da wani irin salo wai sun yi adopt ɗin president don ya ci gaba 2027.
Ya, amma kuma ai akwai daga wasu daga cikin waɗanda aka gayyata da suka ɗan yi bayani misali kan ci gaba da aka samu.
A'a, abin da yasa na ba abin wannan kallon kai tsaye, domin ba haka muka so ba. Ai bayanai ai na san da su. Abin da yasa nake so in kawo su ƙasa, ba su muke so mu ji ba, al'umma ƙasa. Al'umma so take so su ji president kwanan ya sa hannu a tax bill ɗinsa. Shin tax bill ɗin nan me ta haifar ma 'yan ƙasa? Kafin a sa tax bill ɗin, me muke mora? Duk tun da aka samu, kaga yanzu kuɗi aka ƙaru a ƙasa ko? Kuɗin nan da ya ƙaru, ai president bakinsa yana alfahari cewa ya samar da dama gwamnonin su samun kuɗi. Shin abin ya zo ƙasa? La, duk wanda ya kalli abubuwan da ke gudana a Najeriya a yanzu, duba da irin kuɗaɗen da ke shigowa, ba za ka ce akwai yunwa a ƙasar nan ba. Kusan kowa yanzu yana roƙo. To idan a ce gwamnati ta samu mai ci ta samu dama irin wannan da ta samu ranar Alhamis da ta gabata, akan ainihin za ta ma 'yan ƙasa bayani da kuma ainihin taron siyasarta da kuma me suke ɗauke da shi da al'umma za su mora. A'a, sai muka ga an zo da Rarara ana dariya ana wasu abubuwa, wato an yi caricature abun, it looks cacophony.
Wato an mai da abin wani Abin raha haka.
An maida abin dariya, abin wasa, eh. Kuma abin da aka mai da shi kenan. Mutane kuma suna kallon abin da ke faruwa, suna ganin Abin da bature ce ma razzmatazz, wani abu na sharholiya suke ta kallo. Ba wani abin da aka riƙe da zaka ce yes, ga kuma ga zona ka samu confidence wani shi shugaban kasan ko kuma ministan mataimakinsa ko mutanensa misali.
Su mataimakansa.
A'a, ba wannan aka gani ba. To wannan shi yasa nace wannan fuska biyu da na kalle shi, gaskiya ban ji daɗi ba. Na farko, kaga misali, tun da aka zo da siyasa in 1999, shekara nawa ne yanzu?
Yanzu muna da shekara ma iya cewa 25 da shida.
Ina ne birnin tarayya take a Najeriya?
Abuja.
To Abuja ba sa ba da 20 to 25% na ruwa na public, babu, ba su iya ba da, balle jihohi. Akwai matsala.
Kana nufin birnin tarayya yanzu?
Ita kanta birnin tarayya, sai na son ɗauka masu sample ne, ba ta iya shayar da mutane. Kaga suna da wani babban dam a Usman.
Lawa Asma.
Lower Usman, wanda daga nan aka sake samu, aka faɗaɗa ta, aka samo ruwa a nan Gurara, aka beefing up da Usman Dam don ta iya samu da ruwa. Hatta Villa akwai borehole a Villa. Why do you have to have a borehole in Villa? Balle gidajen mutane, duk wanda gida Maitama Abuja sai ya samu Villa. Kwanan na je na borehole Abuja, muka tona mita 150.
Ƙasa.
Yes, a mita abuna a Mabushi. Wato ka gane, wato idan ku haka ya faru, sai ka ce to jihohi fa, idan har federal government ba ta iya ba wanda suke ƙwaryar Abuja public water supply, Ruwan sha ta al'umma wanda za ce bai ɗaya wata cibiyar ta iya samar da ruwa bai kamar da ake a duniya, to akwai matsala.
Ruwa. Ruwan sha.
In ka je jihohi, abin da ya kama daga Abuja sauran 35 states, ba jiha duka har da Lagos, duk inda ka je ba inda za a ba da ruwa 30% na public water supply, babu shi. Lokacin Sardauna muna yara a Zaria, muna yan makaranta, muka saka muke kafa baki ba famfo mu sha ruwa.
Ƙwarai kuwa.
Kai ka san da wannan magana.
Sosai.
Galibi haka muka taso har zuwa 70s, har zuwa some part of da zamanin Shagari akwai public water supply.
Haka.
Na attend wani summit a lokacin Masari yana speaker. Obasanjo ya chairing meeting na first abin wani summit ne dai da aka yi maganar ruwa. As water engineer na samu gayyata. An samu cewa akwai non-functional ruwa water courses kusan 100,000 da wani abu Wanda wato an yi yunkuri an yi wato ko borehole ko na injin ko na wannan mai na tuka-tuka da sauransu.
A ƙasar nan. Burtsatse.
Water courses dai da ake ce an yi ta kashe kuɗi ta haɗar da su, ba sa shed, ba sa aiki, 100,000 da wani abu, kusan 50. Colossal waste ne, ba damu da su ba. A ƙarƙashin wannan yau mutum zai ba da kwangila, sai koma je sake awarding kwangila kuma again.
Wannan dai aikin ba wani
Wannan aiki da wancan ba koma gari a duba me ya sai faru da kaza.
Me yasa ba a yi shi ba?
Kaga ba wani Abin da sa da kawo maka wannan ratse ne, nuna ma cewa gwamnati tana da aiki, ba sharholiya ba, ba rawa ba ne ba na Rarara ba.
Saboda matsaloli ne bankare.
Akwai matsaloli a ƙasa wanda shi da ni da kai da talaka yana so ya ji menene shugaban shi yake yi. Kwanan nan wani malami ya kuka a mambari wannan sati da gabata, ya kuka a mambari haka yana ce menene, ina kuɗin Najeriya, ina dukiya da ya halitta ba ƙasar nan, ina shugabanni da Allah ya hore musu shugabancin mutane, me aka talaba mutane duba da dumbin dukiya da muke da su, ina al'amarin security.
Haka. Kenan wato wannan taro da kamata ya yi a mai da akalarsa wajen dubar matsalolin da suka tattaru
Ni da suka tallan abin da suka kira stakeholders a kowane matsayin ɗan siyasa nasu na APC, wallahi haka da zan kalla sai kawai na ga rana rawa da ya je zai gaida shugaban ƙasa, kowa sai ya tashi mashi. An breaking protocol bai yi ba. Wannan ba tsari ba ne na shugabanci ba. Rarara wai ya zo wurin shugaban zai gaishe shi haka, wanka sai tashi, vice president ya tashi, wannan ya tashi, kowa ya tashi.
Eh to ai Allah ko saboda dama ka ce akwai rahar a ciki, amma abin da duba
A to kowa ne wato su ne da abin shi ne yake ce maka, ka gane abin da nake so gane shine yanzu a matsayin da muke a ƙasar nan mun wuce wannan tuntuni. Yanzu maganan a gina kasa ke magana akai.
Haka.
Kuma gwamnati ta samu damar yin wannan ɗin. To idan ba ta wannan yanzu ba, yaushe za ta yi shi? Amma sai bayan wannan abin da muke ta gani, wai sai aka samu gwamnoni wai sun adopt su 22, wai sun ba president vote of no confidence ci gaba 2027.
Vote of confidence.
Vote of, sorry, vote of confidence. It is preposterous. It's surprising a ce sai wannan. It's absurd. Ka san abin da zai ce maka haka? Domin INEC tana da tsari na irin wannan maganganu, lokaci bai ba wallahi.
Kenan an keta hurumin doka.
Of course mana, duk sun sani kafin a zo wannan taron, yan sati kafin wannan taron, akwai abin da aka dinga gani a sassan Abuja da wasu a ƙasar nan. Aka sa babban allo na president na 2027. Shi da kanshi ya ce a'a, ku kwantar da, ku saukar da allunan nan. Ko bai faɗa ba? Duk da cewa su sun saukar da allon. Kaga campaign ake yi.
Amma dai aƙalla shi ya bi ƙa'ida, ya furta, ya faɗa.
Kaga ya dai furta. Which is interesting. Ai abin da ai shi ɗan siyasa ya fahimci wannan.
Haka.
So amma ku zo yanzu misali, idan wani party ne wanda suke taro suka yi wannan, wallahi da sun nemi hanyar su ladabtar da su. Ba taɓa idan wani faruwa. Amma sai a ce suke jagora wannan. To je ka sun yi wannan. Gobe a ce wani party ta yi taron ta.
Ita ma ta ce ta tsayar da Injiniya Idris Musa.
Ta fara irin wannan abubuwa. Ai Eh, ina kafin saboda haka jama'a ga dai na fito takara, ina zan samar mana fura da nono a famfo. It's wrong. Ai yanzu ana ai kafin zaɓen proper, abin da doka ta ce a fara abin da suka yi ɗin nan, ana tanada suna za ta tanada musu kwanaki 150 kafin zaɓe.
Kafin zaɓe.
Kaga muna da lokaci barkatai kafin a kai nan.
Akwai isasshen lokaci.
Yes, ba yanzu ba ne, it's wrong. So
Yanzu kenan kamata ya mai da akalar tarurruka irin waɗannan wajen dubar matsaloli da maganin su. Ina fahimci injiniya.
Tashi sannan dan baka wani dan ratse, wani example.
Haka.
So idan aka yi wannan, kaga ma san cewa yes, wallahi gwamnati da gaske ce, kuma mu gani a ƙasa.
Haka.
Domin ai fanni ɗaya na ɗaukar maka na ba ni sunan shi na ruwa ko?
Na ruwa.
To a education haka.
Haka.
Uwa uban su fa tsaro.
Tsaro.
Kafin ta hunna na ji labarin an sake kashe mutane. Kusan kullum haka ake al'amarin nan. That is not saying that gwamnati ba ta ƙoƙari ko su ba ta wallahi suna ƙoƙari. Amma challenge da ke ciki, ya aka tackling ɗinsu? Ba ai mutane abokanai da ke waje muke magana da su da suka cewa an sake kai ma barrack hari, aka ɗibi makamai, aka kashe mutane, suka fita, suna ta mamaki, wai wannan wace irin ƙasa ne wai wannan?
Makamai. An yi ɗaya, an yi biyu.
An sha yi ne, Malari Barracks aka fara yi lokacin Boko Haram. Aka suka kwashi APC amma fas na kada suka fita da su. Irin da mamaki, wai shin wai ba shugabanci na waiwa, ba tsarin tafi da al'amari ba?
Tafiyar da al'amura.
Ka kafance ni? Idan interest ɗin yayi yawa kuma ana ƙorafe-ƙorafe nan, somebody somewhere, wani a wani wuri should be able to daƙile al'amari a tsaida shi because it's embarrassing.
Gaskiya.
Sai ka je a ce sojoji sun tafi yaƙin su, abin da suka saba yi, za musu kwanton ɓauna ba za mu kwanton ɓauna ba, sai ka ji group da suka tafi suka ji an kashe su, kuma suka ji shuru. Bayan 'yan kwanaki suka ji a ce wai sun je sun kai ma. To wannan shi yasa mutane suka damu da wace irin shugabanci ake yi, kuma me ake nufi da shugabanci, me yasa ake neman ta da sauransu. Ba mu gama natsuwa da irin salon shugabancin shekara 2 da ake mana ba. Ana tunanin wani 27 kuma ana yin shi da ƙarfi da duk abin da ya kamata sa ciki.
Injiniya, akwai
Ba shi yasa na ce na ɗan ji takaici.
Wato akwai abubuwa ne da dama da suka faffaru a cikin wannan taro na ita wannan jam'iyya ta APC, ga duk wanda ya kalla. Misali, a ƙarshe jawabin da shi mai girma shugaban ƙasa ya yi na la'alla yana yiwuwa ƙasar ma dai ta iya komawa abin da ya shafi fati guda. Ganin cewar kusan duk wasu daga cikin gwamnonin da suke cikin waɗansu fatin waɗanda su ne a iya cewa ke zama abin nan ba magabta ake kiransu ko abin nan na ita jam'iyya mai ci, sai gashi suna ta shigowa cikin ita jam'iyyar kamar yadda shi shugaban jam'iyyar ta APC Dr. Ganduje ya ambata a wancan lokaci.
Haka.
To me kake hasashe game da ita kanta demokaradiyyar a irin tsarin da aka mata da kuma yanzu waɗannan abubuwa da suka faru a wannan taro?
Wato a mere pronouncement na shugaban ƙasa ba zai kawo one party state a Najeriya ba.
Na'am.
Tunda ke a yanzu tsarin da ya kawo shi shugaban ƙasan da kuma da muke ciki, ai na multi party democracy muke yi.
Haka.
Jam'iyyu barkatai. Yanzu ma akwai jam'iyyar ƙasa 19 ne ko 20 ne? Ina jin 20 ne yanzu.
Na'am.
Jam'iyyu kala kala kala.
Jam'iyyu daban-daban guda 20.
Eh, a India jam'iyyunsu guda 2,600 a India.
2,000.
Eh, kuma masu tsaya zaɓen wanda suka zo aka musu rajista miliyan 960 ne.
Su kansu masu tsayawan.
A wanda suka aka masa rajista.
Eh, wanda aka masa, okay, na'am.
Wanda suka
Yan jam'iyyar kenan, ƴaƴan jam'iyya.
A ƙasan. Bureau Party affiliations, wani ce wanda aka masa rajista su tsaya zaɓe.
Waɗanda suka yan takara kenan.
A'a, a umar ƙasa wanda suka kai shekaru tsayawa zaɓe, mai katin zaɓe.
Okay, na'am, na fahimta, su masu zaɓen kenan, masu katin zaɓe.
Lamba yawan su miliyan 660.
Najeriya sau uku kenan.
So
Ko ba sau huɗu.
So huɗu, kana ji na? So biyar, kusan dubu ne.
Iko Allah.
Kana ji na? Wanda kuma suka yi zaɓen mutum 650 ne. Bi kafin zaɓen wani ya mutu, wani bai kaza, wani bai lafiya, wani bai fito ba, amma ba voter apathy ba, ba voter apathy ba ne.
Wani kaza haka da sauransu,
Wani abu da ya faru ba samu shiga zaɓe, wani daga ba bai ma yi ba da sauransu. Mutum 600 da wani abu. Kaza abu zai baka mamaki. A ranar da aka samu sakamako.
A ranan.
A ranar.
To wani saddabaru suka yi amfani da shi?
Wannan da wani maudu'i ne ka sake zo da yanzu ba muka fashin baki.
To mu dawo gida.
Abin da Abin da sa na kama maka wannan ka gane karatun da muke ciki yanzu shine idan shugaban kasa yana maganan ai kowa zai dawo kenan, ana ta raɗi ɗaya ana sa mai da Najeriya one party state. Ban gan zai yiwu ba, amma idan haka suke hasashe, to a je a making pronouncement a majalisa, a juya abin mu zama communist, abin da na a cire wannan bicameral da muke yanzu, a using unicameral. Unicameral shine abin da shi shugaban kasa yake tunani yanzu. Idan aka yi haka ma misali, kaga
Me shi misali Bahaushe mai sauraron ka, me ake nufi da unicameral?
Unicameral, eh to kamar China da China, kaga China, kaga population ɗin China mutum biliyan 1 ne da dubu 500.
Biliyan 1 da rabi.
Biliyan 1.5 billion.
Biliyan.
Al'umma da ke China.
Miliyan 1,500 kenan.
Mutum haka bakwai ke jagorantar su.
Mutum bakwai.
Executive ɗin mutum bakwai ne. Nan cabinet ɗin shugaban ƙasa kusan mutum 50 ne. Cabinet ɗin ministers da sauransu da suke jagorantar su mutum 50 ke jagorantar.
Mu da ko rabin yan kan ba mu kai ba.
Wato ita siyasar duniya wallahi ba abin wasa ba. Mun mai da kumin wasa Najeriya. Mutane kawai abin da sa ji suke ta magana. Ba magana za ta da al'umma a ji daɗi. Yau ka je China, wani wurin za ka kamar in ka ga daɗin abin da aka ƙirƙira, wala za you faint, za ka suma. A ce wannan ɗan adam zai iya ƙirƙira zai mura da sauransu, hankalinka zai tashi.
Ɗan adam zai, saboda
So idan aka zo mana a wannan mara da muke ciki, a ce wai ana tunanin cewa president yana tunƙaho, yana jin daɗi cewa Najeriya minimum a gonna come. Na ji magana da ya faɗa. Za su koma jami'ar su. Now, idan mutum yana a tsarin demokradiyya da muke ciki, yes, akwai decampees, akwai canza sheka, akwai sauransu.
canza Sheka da sauransu.
Amma kafin ka canza sheka, me ke kawo canza shekan? Har kai tunanin wani fa dama multi-party democracy ne, da APC, da PDP, da ADC, da SDP misali, Suna da various manifesto and programs daban-daban.
da SDP, da sauransu.
Wanda zai ce zai ba da free education, wannan zai ce a za a biya kuɗi, wannan ce za a yi kaza, wannan ruwan sha kyauta, wannan zai ce health kaza. Ba za su taɓa zuwa da manufofi daban ɗaya ba.
Iri ɗaya ba.
Iri ɗaya, daban-daban ne.
Kowace jam'iyya da manufofinta.
Tana da manufofinta ko? To idan ka ce za ka canza sheka, ashe kenan za ka kalli wancan party da yake da irin aƙidarka. Ai kamar NEPU ne da NPC. Ka duba irin shugabanci da aka ba mu a Najeriya a zamanin su Sardauna.
Sosai.
Ɗan NEPU ba abin da zai sai koma NPC, ba zai taɓa, ba
Ai aƙida.
Aƙida ake magana, aƙida ake magana. So if that is the case, kai da zaka zo yanzu kana PDP zaka shiga APC, me ya kawo ka?
To bari in mun dawo ma ji abin da ya kawo shi. Da sauraro, ina ganin nan za mu dakata, mu je hutun takaitaccen lokaci, a dakace mu.
نادى ربه نداء خفيا.
Hakika, ya Ubangiji, Allah kai ne Allah. Allah kai muke roƙon bayinka ne ya Allah. Allah kai ka ce mu roƙe ka. Za ka biya mana buƙatun ya Allah, za ka amsa mana. Allah ga ni na kawo ƙoƙon bara na wurinka ya Allah, Allah, Allah ka amsa mini.
Umma, lafiya?
نبئني أنا الغفور
Sanin kanka ne Ahmad, ba ni da wani buri da ya saura a rayuwa na yanzu illa in ga Allah ya hore mu na ziyarci ƙasa mai tsarki domin sauke farali.
Sanin burinki ne ya san aikin haji da umara tun ina ƙaramin yaro ya tsaya min a rai har Allah ya kai mu wannan lokaci na samu miki mafita.
لبيك لا شريك لك لبيك لبيك والنعمة.
Da Kausain Tours kana iya zama sanadin tsayawar hawayen uwa a bar alfahari.
Ƙausain Tours ta kasance hanya mai sauƙin bi wajen sauke farali. Ƙausain Tours ba su tsaya a nan ba, za ka iya gudanar da wasu tafiye-tafiyen, kama daga tafiya domin kasuwanci ko neman ilimi a ƙasashen ƙetare, ko kuma tafiya domin nishaɗin buɗe ido. Ƙausain Tours alhakinmu ne mu kula da masaukin matafiyanmu, dukiyarsu da abin da ya shafi lafiyarsu.
Alhamdulillah, yau ne tsarin tarin adashin gata da na shiga domin ke a Kausain Tours ya kammala. Kowa na iya shiga wannan tsarin na adashin gata a Kausain Tours domin aikin haji ko umara a sauƙaƙe.
Ƙausain Tours, tafiye-tafiyenka cikin aminci.
Masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa wannan shiri na Mahangar Siyasa a Ƙausain TV madubin zamani tare da ni Abdulrahman Hassan. Yau muna tare da Injiniya Idris Musa, inda yake mana fashin baki kan abin da ya shafi siyasar Najeriya, musamman kan abubuwan da suka faru a makon da ya gabata, inda jam'iyyar APC ta marawa ainihin wato shugaba mai ci na yanzu, shugaba Bola Ahmed Tinubu, a matsayin ɗan takararta na shekara mai zuwa, shekarar 2000 da zaɓe mai zuwa, afuwan, na shekarar 2027. Injiniya, mun ka koro bayani ɗazu akan ainihin wato ita wannan ƙasa, ƙasa ce wato mai jam'iyyu da yawa, tsarin kenan. Duk da yake akalar ko maganganu da aka riƙa yi a wancan shiri yana nuna kamar ana neman a juya daga wannan tsari wanda ake kansa. Dama tambayar da na so in yi, wanda ka fara bayani a kanta, shine shin 'yan siyasar yanzu ba su da aƙida ne?
Eh, kai tsaye za ka ce ba su da aƙida. Akwai abu biyu da ke tattare da wannan tambayan ka. Na farko, kaga ba su da aƙida. Ka fahimce ni? Domin misali, idan wanda ma aka zaɓa a ƙarƙashin party in ya ci zaɓe, sai zo da wani manufofi daban zai ta tafiya. Party ma bata sa ta ce ga abin da zai yi.
Kenan tsare-tsaren da dukkan waɗannan jam'iyyu suke da shi, su waɗanda suka ci zaɓe a ƙarƙashin waɗannan jam'iyyu, ba abin da jam'iyyar take ta tsara za ta yi wa talaka suke ba kenan.
Haka. Ka dube su mana duka. Ko shugabancin ƙasa ba haka yake tafiya. Duka abin haka yake. Saboda haka
Me yasa to aka samu haka?
To, shi yasa nake son naɗa maka tambaya da kai na farkon, nake son ga ƙoƙarin in ba da amsan ta. Domin shi misali abin da ke kawo wannan shine mutum da zaɓe ɗaya wanda aka zaɓa. Ka gane? Yana iya yiwuwa da ya riƙe wani ofis ta siyasa. Kaga kenan an ba shi wakilcin al'umma, kuma dukiya shiga hannun shi. To suna da matsala irin wannan mutanen. Shugaban ƙasa ya sani. Kowa yana da file. Yau aka ce an baka biliyan 1 ka sarrafa ka yi wani abu. To in aka ja ka bincike, za a lura cewa kai sama da faɗi da biliyan 2.
Wato akwai matsalar ɗan hali haka ciki.
Eh, kaga akwai matsala ko? To galibi, kaga ban ce duka ba ko? To mutanen mu haka su 'yan siyasa masu tafiye da abu da shafi Madafan iko da sauransu.
madafan iko.
Galibi haka abin yake. Shugaban ƙasa san wannan. So idan har an same ka da irin wannan body language na shugaban ƙasa, misali akwai abin da suke checking, abu biyu suke checking. Na farko, ko a hana ka kai surutu in baka da political value, sai a jefa ma file ɗin. Kalli file ɗinka da kanka.
Yawwa.
Idan aka ganka da wannan taɓo a file ɗin nan, kai kanka zaka natsu. Ka san da zaka domin su kansu sun yi tallata cewa idan kana da laifi da ya kai nisan tudu sama.
Saboda ka san cewar akwai
Ka fahimce ni? Ko mun laifinka, ko mun tudun da yi, in dai ka shigo, Oshiomhole ya faɗi wannan, kuma haka yake faruwa yanzu. Da zarar ka tsalle ka dawo ka tsalle ɓallake ka shiga wannan party, to an goge maka laifukanka dukkan su, galiban su haka za ka An gafarta zunubanka.
An gafarta zunubi.
To sun san wannan, shugaban kasa san wannan. Saboda haka idan kana da wancan laifin kai, to haka zaka da kanka zaka
Ko kuma ce in yana da irin laifin shi.
Shi dama shi ne nake gaya maka, shi ne nake karanta maka. To shi ne zai sa ka zo da kanka wannan wani ka zo ka ba da kanka don kai shiru kaka dame su.
Don a rufe baki dai kaga shi kenan, tunda ana tafiya tare kaga dole a haƙura.
A rufe bakin ka, eh, shi kenan ka shiru. Eh, na biyu na biyu dama shi kuma su suke zawarcin ka in kana da political value.
Kenan wanda la'alla akwai mutane ɗimbi da ke bayansa.
Very good. Yana ganin in ya shiga zai ƙara ma tafiyar su armashi har su ci zaɓe.
Ita tafiyar armashi haka.
Akwai irin wannan mutanen.
Na'am.
To kaga mutum kala biyu kenan. Amma abin da yake faruwa akan abin da ake ɗin nan, suna tafiya abubuwa uku ne, da cewa kana da political value, a kana da tilin laifi akan wannan, sai a ce to shikenan, je ka, za a baka automatic ticket. Duk maganar cewa za ta koma one party state, karatun da shi ne idan ka shiga dama kana da political value, ko kuma san cewa a state ɗinka ma da ture ka zai zama ba za a ture su sa nemi a shigar da kai, domin idan ka je ɗin za maka alƙawarin automatic ticket.
Kana da abin kamar misali zawarcin da aka ce ana wa Kwankwaso misali ya dawo cikin jam'iyyar APC.
Kaga Kwankwaso a ko shi kanshi ba za su embarrassing ɗin shi, za su embarrassing ɗin shi. Ba ma fata a kai wannan matsayin, domin mun ga da aka yi da shi a Kano, sai da ma aka wani compromise da shi ma kafin kotu suka ce shi ya ci zaɓen. Ya ci zaɓen sa neat. Sun yi abin da ke ce ma a raka, a tsere, a jira.
A jira
Sai wannan, amma mun gan suna salatan asuba a wannan da ake kida, sun tare kansu neat kuma ci zaɓen sa.
a wurin.
Amma kafin mai kame fa sai da aka dan compromise kafin aka ce to shikenan, ka je ka. To yanzu da abin da ke faruwa, masarautar da ake faɗa ka ɗauka iska ke yin shi da manufa ne ai. Kafin ce ne ta gama ke da control abinta, amma dubi yadda aka bastardizing abin, aka biji da abin misali. Non mind cewa muna da traditions ɗinmu da addinan mu da tsarin mu da sauransu, ba wanda ya sha, amma siyasa aka shigar da shi don su biya ma kansu buri.
Da tsari na al'adu da sauransu.
Anyway, wannan shine tsari. Saboda haka idan ka zo da magana, ana magana one party state, to dokar yanzu ba ta yarda da wannan ba. Amma tun da yake those parties are going to exist, za su kasance suna nan, za su suna nan.
Na'am. Su sauran jam'iyyun kenan.
Amma idan suka kakkaɓe mutane yadda suke so, they will beat everybody to the wall, a tura har bango misali, yanda ma ba kan da ka yi motsi, sai dai ka ce to na surrender.
Ta yadda ba ka da yadda za ka yi shi kenan.
To shi ake so a shi ne president yake nufi, ma'anarsa kenan. Idan aka yi haka, to wa zai hamiya da su?
Babu.
This is the issue. Ka duba abin da Wike yake ma PDP. Jiya ya kulle ofishin PDP a Abuja. President ma da ya magana abin ya ce menene wannan? Wai ya kulle ofis ɗinsu, wai ba sa biya, ya samu mutum 4,000 da wani abu ba sa biyan ground rent Abuja. Ya rufe ofishin PDP jiya. Suna cikin taro fa. Wani siyasa ne wannan? The president ka ga embarrassing president, because idan ba ya daƙile Wike ba, already Wike mu da muka san me ke faruwa abu muke yawan shiga Abuja nan.
Kaga wato siyasar ta ƙazanta ne sosai.
Wike shine de facto head of state Abuja. President ya kamata ka san wannan, wala ka ɗauki mataki. Wike ne Wike ka zo kana shugaba, kana Abuja, idan ka ga convoy ɗin Wike ko president bai tafi haka nan kuma bai, sai dai security ne bambanta.
Kana shugaba.
Da wani gusto, wani razzmatazz, wani isa, executive malfeasance yake yawo da shi wallahi weekend nan. So idan haka ya faru, to kuma kana yana, of course in ka zo kuma ka duba abin da yake da in the last 2 years, ka compare din shi da last 8 years da wancan yayi, ai ba ma kwatanta su.
Da wancan.
Ai sai Wike ya ɗauki ace mai AA mai dubu ka ta kama ce ne wancan ya je mana wasan yara ne kawai, bai san me siyasa, bai ma san da yake shi ba wancan din.
Amma ka ta shiru ba a yi komi ba.
Amma kaga wannan yanzu da ya zo, kaga yana abubuwa, amma kuma yana gina mutane. A ƙwace fili na ɗauka ba wannan. Mun san filale, mun san wurare da yawa da aka ƙwace suka ba mutane suna na, kowa ya san wannan misali. Amma aiki kuma fa, kammala ayyuka Abuja, ka je ka gane cin space ɗin Abuja yanzu baya wasa da maganar aiki, amma kuma yana wani kamar shine de facto president, ya kamata daƙile shi, kuma yana cutar da mutane.
Dole shugaba a matsayinsa na shugaba ya
Ai ya fara affect ɗin shi ya gani, kuma ai aiki yake yi, yana center nan, yana APC nan, yana PDP, yana center, ya raba kafa.
PDP. Kenan ya raba ƙafa ke.
Haka president ke son shi. Wanda wa menene sa zaka kana PDP kana yo dai yanzu su da maguna yake cewa shi Allah zai shari'a da shi da wanda ya yi abin nan da shi rana abin nan, domin ya ce ya je London, ya je ya abin nan da su muke da shugaban kasa da sauransu.
Shi shugaban PDP kenan.
Ba nan take ba. Ya kai shi aka sa mishi acting chairman, shi wannan shi secretary ɗinsu ya kai zama acting secretary misali. Ai sponsorship ɗin Wike ne ai. So duk executive ɗin kusan 90 wanda suke executive ɗin party ɗin yanzu Wike ne. Su Atiku da suke su fita da sauran mutane su fita, sai me yasa suke su fita? Kuma in suka yi wannan taron za su yi ɗin nan, ai ba za su taron su kore kai ba, ya daina zana ne. In suka kore shi, Ai shi zai kasance kamar gaba ya kai shi, domin in aka yi kora misali.
Yanzu ita wannan ɗaya jam'iyya za ta iya ɗauko shi ta shigo da shi kenan.
A ba da take ba, kotu za a je, za a samu litigation, wane faction za a recognizing. To an dinga rigima kenan, za a ja rigimar haji zaɓe ma INEC ta kasa pronouncing waye ke da rigima.
waye ya ci zaɓen.
Amma a tafiyar yanzu nan misali, the secretary da national chairman din yaran Wike ne, so INEC ne na yaran ya sani. So in aka sa aka factualizing a ce su kori Wike, dama shi gaba ta kai shi, dama ake su a kora su a cikin sun wannan shi suka tun da aka fara zaɓe da wani five governor suka ki su taba shi. Wallahi jam'iyyar za ba su taba shi kenan ba. Wani abu ne da ba, amma ita tafiyar siyasa na a maida ita ta zama
Ina Yawwa. Nan ina son in dawo ce aƙidar ta siyasa akwai ta ko babu?
rashin aƙida ita Babu aƙida. Na gaya maka inda aƙida take, har na zana maka APC. Ka manta su marigayi da shi uban gidansa da yaronsa, shi Aminu Kano da Rimi da aka yi taɓo tsantsi da taɓo.
Rimi. Santsi da taɓo a wancan lokaci.
Ba ga aƙida ba.
Akwai ta.
Wanda suke kafin su mai gidan shi wani shi Aminu Kano da oganinsa, ba ga aka zo na aƙida ba.
Ƙwarai.
PRP ba fata aƙida ba, ba ranar Musa don tsabagen aƙida sai da ya tafi da mulki wata 20 bai da cabinet a Kaduna, kuma ba commissioner, bai da cabinet a Kaduna, kuma mun ga abin da yi.
Ba kwamishina ko ɗaya. Allah ya ji ƙanshi ƙwarai da gaske sosai.
Kuma mun ga abin da yi a lokacin sa, ya daddasa jarin a Zaria, tomato a Ikara, wannan kuma abin da ba da sunan shi a Kaciya.
A Kaciya Jinja.
Wanda mutane sun exactly, kuma ga hanyoyi da aka tituna da sauransu in 20 months aka maka Allahu.
Ga hanyoyi da aka yi ƙwarai da gaske. Ƙwarai.
So babu aƙida, su zo su cinye shi ake ciwa suka ƙyale shi.
Ba kwamishina ko ɗaya.
To ka gane, to wannan shine siyasa. To ba aƙida yau a Najeriya kaf, ba mai aƙida dukansu zan masu goro.
Subhanallah. Ko dai wasu daga ciki.
Akwai individuals a ciki, ba wai party ba ne.
Na'am.
Otherwise party 20, bari a fara siyasa yanzu zaka ji wani party sai ka ji 10 sai ce suna tare da wannan party. Ai wani ba aƙida ba ne. Biyar sai sun ce za su yi wannan party, uku sai, ai ba aƙida ba ne, ba aƙida. Wasu ma ana yin su ne don kada a tafi da drove din, domin wani ma in za a appointing din shi ma, kamar Wike ne da yake tinkaho yake cewa wai ai karɓar wannan abin da ya PDP ta sani da aka baka ya karɓi mukamin minista na misali misali.
Ma fatinsa ta sani ya karɓi muƙami a ƙarƙashin APC.
So kaga kenan idan gwamnati za ce gwamnatin haɗin kai misali, ai an gane me ake, za a san irin tafiya da za a yi.
Haka.
In za ku karɓa appointment sai ku karɓa, amma ka san party mai aƙida ba za ta karɓa ba, za ta yi adawa amma
Haka. Tsaftatacciyar adawa na inda za a hangi matsala ga can don a ankarar don saboda ita hukuma ta gwamnati mai ci ta ta magani.
tsaftatacciya, mai tsafta, eh, ba na cin mutunci ba. Su faɗa nan to wannan shine party. To wannan ya kamata mu gani a Najeriya, ba wai a ce mutum in ka faɗi gaskiya a kama ticket ɗin EFCC a je a ajiye ka, ce dan kana laifi ko ba ka laifin sa a kan maka wani abu za a samu da har kama kana da sauransu.
Na'am.
To wannan ba siyasa aƙida ba, ba siyasa bace ba. To wannan shi yasa ga cewa mutane suna yawan tsorata akan in ba sun bi party mai ci ba, suna ganin cewa za su zama ko ba sa tare da party mai ci, abubuwa ɗinsu ko business ɗinsu za a iya lalata musu, don gwamnati za su iya kawo policy su lalata musu business ɗinsu, policy ɗin gwamnati su ɓata musu business, domin wani mutum da bai tare da su kuma yana ganin cewa zai iya zama musu problem, sai su kawo wannan.
Da wuya ya
In ba sai barashin da EFCC ba, sai su ɗauko wani abu don mutum ɗaya su ɓata wani policy ɗinsa.
Na ce to don a yi.
Duk ana irin wannan abubuwa. Saboda haka ni ban ga wani tsari da zai gyara 2027 ba in ba Allah ya taimake mu ba ce shi talaka ya gane cewa duk wannan faɗan da ake ba dan shi ake ba, suna faɗa kai na kwatan kwatar kai ne suke yi, ba wai don kwata ma talaka yanci ba ne.
Na ƙwatar kai ne.
Ba abin da ya sha musu kai da talaka. Je shi Wike ne ya faɗa, ya ce idan ta je ta dawo, idan yunwa kai za ka iya tsara abin yadda za ka fahimce su sosai abin da Wike ya faɗa.
Eh.
Idan yunwa ta da ɗan tsaro ta baje ka samu kai ɗan jarida, abin da yasa kai ɗan jarida ba abin da ba sani ba.
Ai ka san ni ina saurare ne. Eh.
Wike bilahi lazi ya ce
To ai ka ga dai ya faɗi abin da ya faɗi misali.
eh, ai wato cewa mu za mu zo mu roƙa da 2,000 a zaɓe mu. Ai dama ce ya tsake ne,
Kenan wannan ya nuna kenan dama tsarin wato ba nagartar mutum ake dubawa ba, abin da ya ba da ake dubawa.
kuma mun ba da impression ɗin ba, mun kuma kusan mun nuna abin haka yake. Nan za ga mutum arewa, mutum yana za zaɓe sai ya sa ganya shi sosai akan 200. Ni na sha zuwa mantanan zaɓe, na sha mantanan zaɓe, na sha mantanan zaɓe Alaji, a ba mutum 200 je kada kuriyarsa, ba da yancinsa, ya je ya tafi shi.
Ya wahalar shekara 4.
Ka fahimce ni?
Lokacin da Buhari ya ɗaga Indomie, ₦80 yake a Murtala Square. Yau Indomie na wannan taliya da ka ganta ɗin nan, ba sorry, taliya ya ɗaga a Murtala ₦80 ne. Indomie ba yake magana Indomie ba ma cinta. Taliya. Amma yau 1,000 da wani abu take.
Yau ko gashi nan tana neman
Amma ɗan rage shi ne mai yake 1,000 yanzu. Ita wannan mai kyan. So wato kidan mutanen mu sai su karɓi abu a yanzu yanzu.
Yanzu wanda zai amfani da su yanzu.
Kuma har gobe haka mutanen su. Na yi wani kira wani rediyo ta wani yake wa ce don yin yana kuna ta magana yau duk yanda kai da wannan zaɓe, in dai mutum da ka je ka bashi, in aka zo akwatin zaɓe ka ɗauki 1,000 ko 500 ka bashi, na zai karɓa baka kuri'a ne ya tafi zai ba buƙatar ka ya gaba. Sai an zo aka shiga irin halin da muke ciki yanzu. Ya fara da dama yana ta surce surce.
To injiniya, kamar abin da ke faruwa misali a wannan gwamnati, misali lokacin da ta zo tana zuwa ta cire subsidy na man fetur, wanda wannan ya sanya aka samu matsaloli da dama na tashin hauhawar farashin kayayyaki, wahalar rayuwa da sauran abubuwa da ya makamanta wannan. Wannan ya haifar da akwai abin da sauran talakawa wasu suke ganin cewar to ai dimokuraɗiyyar nan ma dai zaɓen nan kamar bata sake zani ba ne. Ma'ana duk inda aka dira ko aka tuba nan za a dira. Allahumma sai.